Jama'a, barkamu da warhaka, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. A ƙasar Mexico, akalla mutane huɗu suka mutu bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 8.2 ta lalata gine-gine da dama. A tsibirin Saint Martin, akalla mutane huɗu suka mutu, kana wasu kusan 50 suka jikata bayan da mahaukaciyar guguwar teku mai suna Irma ta ratattaka tsibirin Caribbean da ke ƙarƙashin mulkin ƙasar Holland da kuma Faransa. A Indiya, ɗaruruwan mutane a yankin Kashmir suka gudanar da zanga-zanga don rashin amincewar su da kisan gilla da aka yi wa musulmin Rohingya 'yan asalin Myanmar marasa rinjaye. A ƙasar Venezuela, shugaban ƙasar Nicolas Maduro ya ce ƙasarsa za ta fita daga yin amfani da dala, ta 'yantar da kanta daga Amurka, ta koma amfani da kuɗin ƙasar China, yuan, mako mai zuwa. Ƙasar Lebanon, wasu shugabanni da iyalansu sun yi bikin tunawa da wasu sojoji 10 da 'yan ƙungiyar ISIS suka sace kuma suka kashe su. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.